Sananin rabo, sananin rabo.
Mai warin ga wasa mangoro. Matsala ta kenan, ka san ita kasuwan nan ce wallahi tallahi sai a hankali wallahi. Amma ba yadda zan yi, ka san. No, ba haka ba ne, kawai dai na dan fara gajiya ne, ka gane? Ka san ni. Ya bari in gyara musu zama. Eh wallahi. Ka san ita dama in dai ka ɗebo kayan ba su bare ba to babu albarka kenan.
Daman ma an ce ai shi ɗari a kasuwa sa'a ce.
Eh. Eh. Wallahi tallahi. Ka san ita kai ni fa Talatu sai dan Bala.
Ah, yo ai alƙawari ne.
Dan Bala kuma sai Talatu.
Ai ma Allah ya riga ya gama wannan alƙawarin, Allah ya.
Kai bari ka ji in gaya ma, wallahi wallahi duk wanda ya kuskure ya raba ni da Talatu, wallahi sai na ga bayansa kowaye.
A ba to ma waye zai raba ka da Talatu?
Ga shushe na ga mangoro.
Lalle ga shushe na ga wanko.
Eh, wannan gaskiya ne. Wallahi duk wanda ya nemi ya raba ni da Talatu, wallahi sai na ga bayansa kowaye.
Ai Talatu rabon ka ce.
Mai warin ga wasa.
Alhajin Allah.
Ya gajiya?
Ba gaji Alhaji, a gari al'amura.
Lafiya lau wallahi.
Ya hidindimu kwana biyu kuma.
Wata ‘yar baƙar yarinya ce take yawan cigiya ta nan.
Ya saka yarinya.
Ta ‘yar baƙar yarinya mai bulle ba. Na fuskanci yarinya ba za ta yi bulicin ba ko da nan gaba ne.
Na gane yarinya.
Ka san ba illa ka auri mace mai bilicin.
Bai gaskiya da matsala.
Yawwa.
Gaskiya.
To ita dai na ga ko ta girma ba za ta yi bilicin ba.
Ba to.
Kuma ba za ta yi yawan cewa ba ni ba ni ba.
Na'am.
Ka san yanzu ya matan nan ne yanzu masu cewa ba ni ba ni ba ni ba ni sai su kassara ka ba hiri.
Gaskiya ne.
Eh.
To yanzu me ke faruwa?
So nake in ga in sota.
Gidan su kake so ka ji?
Eh.
Okay. Na gane yarinyar. Ai gidan Malam Inuwa ce.
Haba.
Allah. Amma ka san matsalar?
A'a.
Tana da wani saurayin suke masifa so.
Ya?
Tana da wani saurayin suke bala'in san shi.
Au. Aikin banza ne wannan. Kawai ga min gidan iyayenta, ni zan je in samu iyayen.
To kafin nuna ma gidan mar ka akan hanya.
Dora ni.
Babanta talaka ne.
Ab.
Dan abincin gidansu ma da kyar ake dora a wani lokacin.
Ko?
A wani lokacin gidan suke su karɓa.
Allah.
Ba dan kan goge ladata ba. Za a zo da ƴar tukunya kaman a ce ai muna son za mu abu kaza, a ce to bari a zo muku abinci.
Na gane.
Kana zuwa ka same ka gamza mai yan dubu dubu. To magana ta kare.
An gama.
Yawwa, naka in ka karyo kwana wannan wajen gidan su Malam Ibrahim Shekaru nan kan kwana.
An gama. Oh, yaron nan ɗan duna.
Yau dan duna. To kana karyo kwanan nan ɓangaren gidansu na nan wajen.
Eh, haka. Eh. Haba.
Gida na ɗaya na biyu.
Allah sarki.
Nan ne gidansu.
A zan je in Allah yadda zan je.
Yawwa, nan ne gidansu, kana zuwa sai ka wannan.
Zan je. Okay.
Yawwa, amma abin da ke gaya ka riƙe wa yan dubu dubu.
Zan je. Kar ka damu.
Yawwa, sai da babanta mayan kuɗi ne.
A a a a. Ba komai, kar ka sha kuruminka.
Mayan kuɗi ne babanta.
Ai an gama.
Yawwa, shine da kawai magana da za a wannan.
An gama.
Yawwa. To, alhajin Allah.
Ali?
Bara mu wuce.
A zo mu je in dan baka emblem.
Ah, ni ma? Kai, gaskiya ai haɗuwa da ku alheri.
La ilaha illallah. Mangoro. Mai warin ga wasa.
Dan Bala na Talatu.
A Talatu ta dan bala.
Bala na Talatu. Gaskiya ne.
Eh, faɗi da wai.
Wannan gaskiya ne.
To ya kimi da labari.
Ai, amma fa kayan yayi kyau. Wannan ya ina kenan?
Ya kusa ƙara wannan tab dan Hadeja kenan.
Allah ko?
Wallahi tallahi.
Wai ran nan na ga an sauke wani kaya aka ce wai mangwaron Neja ce.
Kai, ai mangoron Nejan nan ba kasuwa saboda yayi tsada.
Allah kai.
Yayi tsada da yawa.
Me bambancin ta da wannan?
A bambanci ta da wannan?
Eh.
Wannan kaga akwai zaki, akwai laushi, sannan kuma babu tsada.
Kuma a haka sai na ga kaman bata nuna ba, na ga koriya haka.
Kai Alhaji na ka ji.
Allah kai.
Wallahi tallahi. Ya kaji? Mai warin ga wasa.
Haka zan ce ma.
Yawwa.
Wallahi Allah.
Manya kasuwa.
Alhamdulillah wallahi ya gari.
Na labari.
Wallahi lafiya lau. Ya gida.
Yana kayan naka sai a hankali.
Wallahi to ya za a yi.
Eh?
Kaga irin yanda shekara take.
A da Allah kai matsala ta da kai kullun sai ka ce mai irin yanda shekara take.
Wallahi Allah.
Kullun kayan ka kullun ƙara kankancewa suke, kuma kuɗin nan samun ci kake yi.
To ba dan ina tsoron kayan gwarin nan ba shi zan shiga wallahi.
Me abin tsoro?
A kai gwari fa, gwari fa daki da duhu.
Kai. In ga ma na abu.
Ina jin ka.
Waye shugaban masu kuɗi a Najeriya?
A misali Dangote.
To shi kansu cewa yayi neman kuɗi sai da risk, wato risk ina nufin sai ka cire tsoro, ka cire kuɗin ka, ka je ka saro abu, kakka ka ran wani za ka yi ɓanna.
Eh to haka ne, amma fa gaskiya gwari ina jin tsoron gwari.
Kai kake tsoron ta, mu ba ma tsoron ta Allah ko ta kai ta wani kana ma ne aboki na kenan.
A dama. Wallahi tsoron gwari nake.
Kai kake tsoron ta ko?
To yanzu kamar ita wannan in ta ja baya.
Shi kuma Bahaushe ya ce wai kasuwa ci mai tsoron ki.
Gaskiya ne, yanzu kamar wannan in ta ja baya me kuma kuke koma?
Ah, ai ba a rasa komai, ba abin yanzu kaga mangwaro ja baya. Akwai aya jiƙaƙƙiya.
Eh gaskiya fa tunda kai wannan shine shagon ka kawai sayarwa za ka dora.
Idan aya jiƙaƙƙiya ta ƙare akwai gyaɗa da fafiya.
Gaskiya ne.
Ko kuwa
Kuma wallahi duk layin su ɗaya, duk kayan gwari ne.
idan kuma azumi ya zo sai in azumi sai in ɗebo dabino.
Lemo kuma da ayaba kaga shi ma wannan wani abu ne. Ka san abin da za mu yi in azumi ya kama?
To
Ni sai in haɗa lemo da ayaba. Kai kuma ga dabino muna guri ɗaya.
Allah ya ba da sa'a.
To ya labari?
To, na ba da sai a hankali.
Ya bayanin mutuniyar kuma? Talatu.
Talatu tawa.
Gaskiya ne.
Ai insha Allahu in Allah ya soya da Talatu ni ne.
An Allah ya da ko ni ne nan ne maka ne muku addu'a wallahi.
Wannan ka aka abu wannan yanka ma wani. Ba matsala.
Gaskiya mun ga nan tayi.
Amma wuce ya kai ko kuwa ko kana nan ne?
Eh to bari zan je bakin masallacin da ko inda kai kana nan.
Dan Allah dan Annabi ka bunƙasa kasuwancin ka dan Allah.
An Allah ya da ko wallahi wannan shawarar da ka ban zan ɗau zan yi ta.
Ka bunƙasa kasuwancin ka. Allah bai kamata ba kullum akwatin girki ba baka da ita.
Wallahi gwarin nan ita zan shiga. Allah.
Haba, ba kyau wallahi tallahi. Gwarin ma an ka shiga saboda baka da godiya Allah. Ba wannan za ka yi ba.
Wallahi zan lastin. Wallahi zan lastin na.
Ba wai ban ce ba za ka yi lastin ba, za ka yi lastin dama, amma matsalan in ka shiga gwarin ma ka san ita kasuwa ana so ka yi ta ne da zuciya ɗaya, ka yi da cewar kasuwa kake yi.
To duk sana'a duniya ai sai da hanya.
Ba matsala ya.
Inda na sami ka ai na samu hanya.
Zan ƙara ma mangwaron ko?
In ƙwamu.
To sai na gode.
To shi kenan.
Allah ya tsare. Sai an jima.
Amma Allah ba mu sa'a sai an jima.
Sai mangwaro! Mai warin ga wasa mangwaro! Mai warin ga wasa mangwaro! Sai mangwaro!
Tsananin rabo in ya gifta za ba ni ke. Tunda dai ya so mun yi nisa ban rabo da ke.
Salamu alaikum. Baba. Barka da yamma.
Na gaji.
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Ya rana?
Ga ta nan muna ciki.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Madalla. Sunana Alhaji Kasim.
Alhaji Kasim.
Alhaji Kasim.
To, dan haraji ne?
A ba dan haraji ba ne.
To.
Akwai yarinyar wajenka wadda na gani nake da buƙatar na aure ta.
Eh. Eh.
To isa na zo bisa al'ada da yadda addini ya tanada in zo in nemi izini a gurinka don ka bani dama. Baba?
Ya za ka zo min da zancen banza irin wannan? Tsoho ɗaya ko tsohoi tsofai da kai ka zo ka ce za ka aure ta. Kai baka duba kanka ba? Baka duba yadda rayuwa take ba?
Me da kai nan ba?
Ga kanan duk ka tsufa, tsohon tsofai da kai ka zo ka duba yarinya yan shekara 16 ka ce za ka aura saboda karamar zuciya irin taka.
Oh.
Me yasa kuke haka ne ku dan Allah dan Annabi da ta wannan?
Oh.
Me yasa kuke haka?
Oh. Haba baba.
Kar ka ƙara can baba.
Malam.
Yawwa.
Amma duk mutumin da zai kula maka da ya, ya bata shi da cayarwa, ya bata gurin zama, ya kula da ita, ai ina ga ba maganar yaro ake ko maganar tsoho.
Ai shine magana abin da za a duba. Ko mala?
Yanzu da ka zo da ka same ta a waje, ka same ta a dandali, ka same ta a kwance, ba gurin kwanciya.
Ba haka ba ne.
Ba shayarwa, ba ciyarwa.
Ba haka ba ne.
To me?
Ka iya bakin ƙoƙarin da ka bata tarbiyya, ka iya bakin ƙoƙarin da ka ciyar da ita, ka iya bakin ƙoƙarin da har ta girma, kuma abin alfaharin ka ne a ce har an zo neman ta a matsayin wanda za a aure. Abin alfaharin ka ne, ko mutum mai mutunci mai daraja kamata, kuma dattijan arziki a garin nan kamata. Aba malam, ka duba lamarin nan.
Kai da uba, yadda na auri uwarta aka yi mana auren lalle, haka nake so ita ma in haɗa ta da ɗan bana bakwai ɗan uwanta.
Ita ma ban hana ka sa mata lallanta ba, a sa mata lallanta duk abin da ake wa saurayi a yi mata.
Amma ba zan cutar da ita ba ta tsoho ne kuwa.
Ni an zo kai na daga, amma ne ina mai tabbatar ma cewa ba abin da ya fi kwanciyar hankali daɗi riƙen da tijo a bango. Wannan su ne dattawa na, wannan su ne abokan tafiyata, wannan su ne abokan mu'amalata, wannan su ne abokan da nake bi da su tare muke neman auren da su, kuma su ne za su ta yawo kusurwa kusurwa, loko loko, domin yanka ta samu kyakkyawar rayuwa. Idan ka yi tunani dattijo, zan dawo kwana 2 in ji yadda kuka shawarta.
A Alhaji Kasim, tsaya mana kaje.
Na'am.
Ka san ai daman ba a san abu biyu ya haɗu ne guri ɗaya.
Na'am.
A ce ga shekaru ga talauci.
Haka.
Abin sai ya yawa, sai ya rikita dattijo. Ko ba haka ba ne? Amma ai tsoho da kuɗi ai yaro ne.
To abin da nake so ka duba kenan, ido na kar yake, a gari nake, gari yana kallo na, yayi na ake, ni nake fandama, dan haka bai kamata kama wannan zancen ba.
Da abin da isa dama ai kana jin malamai suna faɗa.
Na'am.
Suna cewa auren tsoho da budurwa ba haramun ba ne. Amma matsalar tana ɗan shekara 16, kana ɗan shekara 60. Ka zo ka aure ta lokacin da za ta zama ingarma babu abin da za ta iya yi. Shi ne dalili kawai. Amma tunda da kuɗi ai ana sha ƙwayoyi.
A to, a to.
Ana sha ƙwayoyi. Kaga, kana ji na?
Na'am. Na janka.
Daman uba shi yake da hakki da zai samarwa ƴarsa miji na gari.
Haka ne.
To na samu miji na gari da zan ba wa ƴata.
Shi ne zance, shi ne zance.
Ta ku Allah ya tsare Alhaji.
Na gode, na gode, na gode baba.
Eh, Allah ya kiyaye. Allah na gode.
Na gode. Ma gaisa?
Eh, aba ko lafiya kalau, lafiya lau.
Na gode baba.
To masha Allah.
Madalla. Eh.
Kai, a sauka lafiya.
Na gode.
Allah ya tsare.
Amin. Amin.
Tsananin rabo ya gifta za ba ni ke. Tunda dai ya so mun yi nisa ban rabo da ke.
Ye ye.
Tsananin rabo ya gifta za ba ni ke. Tunda dai ya so mun yi nisa ban rabo da ke. Ku bata zaɓin dirin take so soyayya ce. Domin shi ne zaɓinta.
Ka.
Ya na ganka haka cikin fara'a da wannan?
Kina ji na?
Ina jin ka.
Rabo ake. Wanda kuma duk ya karɓa nasa
Rabon me kuma?
da kuɗi. Kin gani? Rike ki gani. Kina gani kafin ki ƙirga kina ga wannan kuɗin na nawa?
Za su yi 50,000. Ina ka samu wannan kuɗin?
50? Mu gani? Eh, za su yi 50. Nawa ne?
Wai baka?
Allah? Allah ai gafurur rahim ne ai. Ai Allah mai azurta bawansa ne lokacin da ya so, kuma dare ɗaya Allah kan yi bature in ji Bahaushe.
Haka ne.
Kina ji na? Ina ƴar mu?
Eh.
Ai da ka haifi gwamna gara ka haifi matar gwamna. Da ka haifi mai kuɗi ya je auri wata a gidan wasu ya zai riƙa bauta musu. Gara kai ka haifi matar mai kuɗin sai bautar ta da gidanku. To mu Allah ya taimake mu mun haifi matar mai kuɗi.
Ban gane ba.
Wani mai kuɗi ne hamshaki. Mai ɗan matsakaicin shekaru kaɗan, ina ga zai fi ni ma dai ba zai fi da biyu ba ko uku shekarun. Ya zo ya ce yarinyar nan yake so. Da na haushi da faɗa fa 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 fa. Ashe sai na gano ai shi kansa yaron in babu kuɗi ma tsoho ne. Kuma tsoho da kuɗi ai yaro ne.
Amma mai gida kar ka manta tana fa da wanda take so. Har kuma sun yi magana aure fa.
To ni ma ina da wanda nake so. Har mun yi magana da shi, har ya bani kuɗi kin gani. Kuma bari in faɗa miki ki ji. Kina ji na? Shi magana budurwa, in dai ya budurwa ce, to iyayenta su suke da haƙƙi da za su samu mata miji na gari da zai riƙe ta. Amma ba ki je ki sai da akuya ki zo tana gogan maki danga ba. Me amfanin ka aurar da yarka ga talaka kuma kullum tana kan hanyar dawowa gida kana bata kwanan gero da na dawa? Me amfanin sa? Hmm? Haba Laraba, da Allah ki fahimta da Allah.
Wato don wannan kuɗin da aka baka shine idan kai rufe kake neman yi mata auren dole?
Auren dole. Laraba, me yasa baki da fahimta ne wani lokacin? Me yasa kwakwalwar irin ta kifi ce? Ye? Ke yanzu lokacin da ke aka bani ke kin mun sani kyakkyawa ne, ina can ina kaɗan raba fa aka ce an ɗaura min aure. Kuma kika yi biyayya ga iyayenki. Me yasa kike ƙoƙarin ki hana ƴarki yin biyayya ga mutane?
Aka daina labarin da da yanzu. Lokaci ya canza, yaran yanzu suna so a ba su wanda suke so ne.
Da yake da mutanen daɗin da na yanzu suna da bambanci. Na da jela ne da su kuma biri. Na yanzu kuma ba su da shi ko? Ye? Ko kuma an ce miki ita biyayya ba ta cikin nau'in ibada? Ye? Ibada kuma canjawa take? Tambayar ki nake.
To amma ai ba haka ba ne, a gaskiya ka san mutane sun ce wallahi duk wanda ya hau motan kwaɗayi za ta aje shi a tashan wulaƙanci.
Ina sauka sai in fita daga tashar. Shikenan. Sai mi kuma ba sai na tsaya cikin tashar ba tukuna zan walakanta? Ye? Duk da yan amalan kenan. Sai in hau wallahi in biya ₦1000 a fitar da ni. A aikin ba.
Gaskiya wannan maganar naka ni bai yi daidai ba, kuma wallahi gaskiya sai dai a bata wanda take so.
Ke in Allah ya azurta bawa, wallahi bawan Yusuf ba zai karɓa arzikin ba, ya haɗu da wahala. Eh, idan Allah ya baka ka nuna, eh, wannan lokaci ne yayi namu. Allah ya mana arziki ya wadata mu da ya daman can Allah ya sa ƙashin arzikin ma cikin ta yake. Saboda haka ni in ke ba za ki karɓi wannan kuɗin ba, wallahi hankali na kwance. Ba ne canje ya share gumi. Eh, ba wai turo mutane aka yi aka ce wannan su ne kuɗin mun gani muna so, ko kuma a'a ga kuɗin dukiyar aure ba, bare a ce wai wannan wata magana ta duk wata magana ta biyo ba zancen banza ne akan wannan kuɗin ne. Kai da sai dai in ya aiko da mutane ya haɗo da mutane an zo an zauna da ni an yi magana gemu da gemu an ce yauwa to wannan kuɗin aure ne, wannan kuma ko dukiyar aure ce ko sadaki, wanda shi ke da haƙƙi a kansa. Amma nan da ni da wanda ya tare a hanya ai ba wa duk ɗaya ne.
Wallahi shi yasa mutane suke cewa duk wanda ya hau motan kwaɗayi sai ta aje shi a tashan wulaƙanci.
Ah, sai ya hau amalan ke fita ko kuma kafin motar ta faɗa tashar ka dire sai kai ta wani shugaban wasu mutane da aka sa shi a mota ya sauka dire ya faɗi faɗi kakkare.
Ai wannan kwaɗayin naka wallahi ba abin da za ka isa ka hau shi.
Wa
Tunda ka shiga ku wallahi sai ka sha shi.
ke ni wallahi ina nan jin daɗi ne hankali ya kwance, Allah ba zai mun arziki kuma wallahi ba. A zancen banza. Yarinya tun baki san kanki ba nake ɗawainiya da ki har Allah ya bani ita a cikin ki nake ta ɗawainiya da ki. Yanzu lokaci yayi da zan huta, Allah ya bani ingarma ya ingarma da za a yi rigima a kanta. Sannan ku wane ne zai ga wannan yarinyar ci ba?
Sai kuma aka ce maka wancan inda za ta je ta yi auren kuma aka ce maka wahala za ta.
Ba wata wahala, ba wata wahala. Kin taɓa ganin wahala gurin da kuɗi yake? Inda aka samu kuɗi wahala. Ko da ake cewa kasan mana wahala ba matsalar kuɗin ba ce. In akwai kuɗi baje-baje ba shi kenan ba. Da a baya da muke da kuɗi da arziki da tashin hankali, ai muna da kuɗi amma muna da tashin hankali. Yanzu kuma lokaci ne na ga talauci ga kwanciyar hankali. Wanne ne fi daɗi? Haba! Allah ya mana shi.
A gaskiya wannan tsarin da ka ɗauko gaskiya ba mai ɓullewa ba ne.
Wasu ma da yawa cewa suke cewa gara a koma arziki da tashin hankali na baya. Ana ta kashe mutane, ana ta kashe mutane amma kuɗi na samuwa. Amma ba sa kallon mutanen da ake kashewa. Kin ga arziki ne da tashin hankali. Kana da kuɗin baje-baje amma kana tsoron ka fita waje ka je ka siyo maki. Saboda kar a je a harbe ka ko ka taka bam. Amma yanzu
Ni dai kawai abin da zan gaya maka wallahi ni bana bin bayan wannan mutumin da ka kawo.
to wallahi ni ina bin bayan shugaban kasa. Kuma wallahi yana sake tsayawa shi zan sake zaɓa. Allah bari zai dawo daga London, daga America, su gama dama su gana da wancan dattijan birin. Suna gama ganawa ya zo wallahi zan faɗa masa, tsoho muna nan a bayan ka kuma kai za mu dangwala kuri'a mu.
Wai wannan 200 ta me ka bani?
Eh, da manja za a yi.
Allah ya sauke. Wallahi ba mu ci fanan 200 ba. In zaka buɗa ji ka buɗa ji ka fito man da kuɗi. Duk askin da Allah ya baka mun dinga rayuwa garau garau kenan. Ni ba zan iya wannan harkar ba wallahi. Idan zaka buɗa ji ka buɗe kawai mu dinga yi ba kuɗi. 200 me za mu yi 200?
Saboda dama auro ki da ne zuwa kike ki ɗebi kuɗi. Ɗiban kuɗi kika zo yi? A kike yi mai nawa na saya?
Akan me?
Eh, gaya mu.
Ka siya ko kwa ka siya mu?
Hajiya, gaya mu. Kaji nawa ake lafta a gidan nan?
Ni ai yar amshin shata ne.
Ha?
Kuna yi ina kallo.
Ƙarya ne ba ya mata ba?
Ana yi, ana yi muna jin daɗi.
Me ban miki ba a kanta? Ye? Aka fifita ki yanzu kina kin riƙa na rantse da girman Allah hajiya ba na biro.
Da takarda in ban kaɗa ta ba shege nake.
A'a, ai ba za a yi haka ba, ai ba za a yi haka ba, ai ba bai kaka ba.
Haba mai gida kuma daga dai magana dai ai magana ce mai kawo magana saki kuma.
Sai
Billahi la ilaha illa an ci taliya, sai an ci taliya Hausa da manja. Eh hey!
ƴan murji kenan.
Arai kuwa murji. Ita nake sha'awa kuma gobe wai na fula za a ci. Hajiya ta dahu ta rakwai rakwai a juya ta tsabarba a kawo. Zagi na kike yi?
Ni na zage ka me na ce maka?
Dan zagi gyaro ki fito ki gyara kun zagi na kike.
Na yi son zage ka ni ba zagin ka nake.
Ah! Yarinyar nan ba ganin take mu. Yarinyar nan kin ga man shafa ta sai na ga wajen 3,000 da ɗaruruwa ba. Nake ba ta kuɗin mai ba na baki a daki.
Basilin din?
Ba na baki kuɗin basilin dan girma ba 150 nake baki kuɗin basilin ba.
Basilin ne da kake siyo mata kake siyo mu.
To ai ni gani kai za ka iya sha ke bata ni kuwa ni ko man gyaɗa ma shafawa nake yi baiwar Allah.
Ya? Na to na daina baki. Na daina baki.
Ni dai abin da nake dubawa shi fa arzikin Allah ya baka. Mai gida sai kai alfahari da shi. Ka duba gidanmu fantsabe duk unguwan ba mai gida mai kyau kamar na gidanmu.
Gidan mai nake gina. Haka ne.
Amma a ce a ci ma kowa ki kula almajiran da muka bashi abinci tsakanin da Allah anti ya ci.
Ah!
Juya mana shi a ƙofar gida.
To dan ya juya muku mai a ciki dan shi dan dama gidan na aka shi? Kwaje ku dan shi aka shi? Ni na juya muku?
A'a Alhaji, ka ji ta dai. Ni fa ba ruwa na fa, ni fa yashin shata ce, in kai yin taya ka in taya ta ni fa
O ba ruwanki. Oh. To.
Kamar ya babu ruwanki anti ki yi magana kina babu ruwanki
babu ruwa na.
Ban hankalinki nan.
da ke ba muke cikin gidan nan.
Ban hankalinki nan, ban hankalinki nan.
Ina ji.
Ban hankalinki nan. Ki kura min ido.
Ina ji.
Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ke ki na ki zaki ke so mai fito na fito da ke ko? Fito na fito ke so mai da ke ko?
A'a wallahi.
A yi taliya da manja.
Kuma yan murji.
Gobe ya yi wa na fula. Jibi ba dan halinku ba za a yi shinkafa da miya. Ya so kaza guda ɗaya a yi miya da ita.
Ni na fi son mai na fulawa ma har haɗiye yawo nake.
Ran nan da na so kaza dan Allah ba zumbutu yarinyar nan ta bani ba. Na tuna. Na tuna shi. Zumbutu ta bani mutsiya ce. Zumbutu ta bani.
To Alhaji.
Shin ta so kaji ya ba ban zumbutu.
Yanzu na ba ni kada ka ba ko? Ni ka ba ko? Za ka zo ka same ni a ɗaki.
A riƙa girma mana
Zo mana.
Na rantsi da
Alhaji,
Zo mana, zo mana, zo mana.
Allah ka
ka doka
Zo mana.
ba zan zo ba ba zan zo.
Ji mana. Ji mana. Daɗi na da ke saurin fushi.
Wallahi ka karya irin mutane, wallahi ka daina kai mata, wallahi ka daina duka ƴan mutane, ka karya ta a banza Alhaji haba.
Kuma ba iya biyan ɗori zama.
Sai ta hankali yarinya ce.
Wai, Hajawa ba. A ɗakin ta nake ne?
Awo, ashe da ɗaki na kake, ni sai a rashin mutuncin san rai saboda ba ɗakin ta kake sa ni za ka yi rashin mutunci. Yanzu kuma ke ɗakin ta shine, ka rasa yadda za ka yi ko?
A aike kin gane ni. Ita ce yanzu bata gane ni ba yanzu ya za ki shike sulhu.
A wani dalilin sulhunka?
Zan baki 200, zan baki 100.
A jaka ɗaya? Caɓi, wala ba zan je ne akan jaka ba, ba ni 1000.
Ya?
Ƙarshen kuɗin Najeriya.
A gurin matata ma kenan yana baki 1000 zaki min sulhu?
A to dan matar ka ce fa kai ɓaran ma fa.
Haka ne.
Ka bata rawanka da tsalle.
Eh.
Kuma ni ba zan je maka sasanci, a banza zan je na yi.
A 1000.
Lokacin man gyaɗa fa nake shafa, an kawan 1000 kaka yana sai nema mai ɗan ƙanshi in shafa a jikina.
Zan so miki ki zan baki. Zan baki. Za ki dinga.
Sai turare.
A na ga yau kamar yau ka zo ko ɗan mangwaro yau baka zo min da shi ba ne.
Aha, mangoro kuma ai alhamdulillah, mangoro kuma ai ya kare ai. Eh.
Kuma ka san dai zan sa rai amma ko guda ɗaya baka rago ka to da shi ba.
No, Talatu ba haka ba ne, in na kwaso mangoron nan duk wanda na haɗu da shi a hanya ko wani ya ce min na Talatu, to insha Allah zan bashi mangoro guda biyu.
To ban da abin ka duk wanda ya kira sunana kuma sai ka ɗau mangwaro ka bashi?
Ai ko da buhu ɗaya ne zai kare, kake da mu, wallahi.
Lalle kana suna na gode.
Ah, ai san da nake miki ma ya ɓaci. Allah Talatu da.
Na gode.
Eh to ni zan wuce amma zan zagayo da daddare ko?
To shikenan amma dan Allah ka zo da wuri ba zan yi bacci ba zan jira ka.
Eh, a kake da zan kawo miki mai kamshin ga wasa masu kyau mula mula wallahi.
Na gode.
Ni bari in je in yi sallah tunda na je ma sallah ake yi ko?
To shikenan. Sai yaushe kenan?
Eh, sai na zan dawo da daddare.
Gaskiya ka da dan ina son ganka sosai.
Kake da mu ba matsala Talatuwa na. Eh, I love you Talatuwa.
Ku bata zaɓin da take so soyayya ce.
Kuma duk zancen da za a yi babu wanda ya fi kowane daɗi irin nan maimaita shugaban ƙasa da zai yi a ƙasar nan. Insha Allah shi zai yi takwas. In ma mutum fashewa zai yi sai zai fashe. Aure da Alhaji sai an yi kawai. Eh.
To a gaskiya wannan mafarkin da kake sai ka farka shi. Ba zai yiwu ka ba yarinya wanda ba ta so ba.
Ni kuma ba zai yiwu in ce ga abin da za a tsakar gidana da ƴata da na haifa kuma a ce ba zai yiwu ba. Wannan zancen banza ne kuke. Ehe, kuma daga mutanen banza.
‘Yarka ko ‘yata. Kai ka isa ka haihu kai kaɗai?
To wai sayo balamar da aka yanka mata? Faɗi, wai sayo balama lokacin da aka haife ta? Wai sai balama yanka?
Wannan ‘yar kwikwiyon da ka sai shine balama?
Balama ce wannan. Ba ta ga yarinyar?
Wannan ɗan ƙaramin abin da aka yanka shine balama?
Ai yanayin girman yaro yanayin girman akuyar da aka yanka mata, tinkiyar da aka yanka mata.
Yadda ke ganta balama haka sun game miya, haka na samo gabjejiyar tunkiya yar arewa da zo na yanka mata balama mai manyan kunnuwa. Saboda haka in za ki buɗe kunnen ki ji abin da nake faɗa ki ji. Aure za a yi da Alhaji babu bashi. Kuma wallahi ki sani ana ta faɗa. Na sani a Islamiyya ma ana faɗa muku aka ce kada ku faɗa wa iyaye maganar da ba za ta yi musu daɗi ba. Muddin ba daɗi za ta musu za ta musu daɗi ba.
Kin ga ki kwantar da hankalinki, muddin ina raye ba wanda ya isa ya miki auren dole.
Eh. To ku za ki mutu ko ai.
Gaskiya ni fa mama ba na son shi.
Dan definitely wato babu shakka ba ja ba gudu ba ja da baya. Allah yadda in Allah ya yarda shugaban kasa shi zai maimaita, wallahi haka wannan za ta shiga gidan. In Allah ya yarda Buhari, yadda Buhari shi zai maimaita a shekara 8 ta gaba zai yayi 8, haka ne za ta shiga gidan ya Alhaji, kuma sai ta zauna a gidan sai ta haihu kamar yadda mutane.
Gaskiya ni fa ba na son shi.
Zaki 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 ke ya cin dirmin durin fa.
Ai ki kwantar da hankalinki, duk wannan fuffukan da yake na banza ne, babu yadda za a ki auri wannan mutumin tunda ba kya son shi.
Ku haɗa kai in kun isa, ku haɗa kai.
Kafa ma duk za mu haɗa.
Wallahi tallahi in kika ja akan wannan magana, ai wannan gidan ne da gidan da mai gidan da wanda yake cikin gidan duk ikona ne ko? Ko ikon ku ne? Ke ba jawo ki ne na kawo ki ba ne? Kuma
Tinki ya ce ni zaka ce jawo ni kai?
to ko ke da ita kowa ya tafi gidan ubansa.
Ai kafa ta kafa ne.
Ke da ita kowa ya tafi gidan ubansa.
Shi ne ce kafa ta kafa.
Ke ina ne gidan ubanki? Ke Talatu da ke nake, ina ne gidan ubanki? Ye? Za ki faɗa min gidan ubanki ko ba ki faɗa ba? Ina ne gidan ubanki?
Nan ne, amma kuma kafa ta wallahi kafa ta.
To da sai dai zauna a gidan ubansa. Eh, kuma ni dattijan arziki ne wallahi ba na faɗa in ɗaga. Abin da ke gana ɗaga wannan magana.
Dattijan tsiya dai, tunda idan da baka faɗa ka ɗaga wancan yaron ai kun riga kun gama magana da shi, sannan kuma yanzu dan kaga kuɗi an cusa maka kuɗi shine zaka canza ra'ayi, ba zai yiwu ba.
Wai Laraba duk wannan rashin kunya da take min wato saboda Allah ya yi ni talaka ne ba ko? Saboda Allah ya yi ni talaka shi za ki ke cewa ni ne dattijan tsiya. Laraba? Kike faɗan wannan kalmar a gaban ƴarki tana ji. Ashe ba ki da tarbiyya Laraba, yaushe tarbiyyar ki ta lalace? Ye? To wallahi ki kiyaye bakin ki. Allah in baka baki ma za ki tafi gidan tsohon ki. Allah za ki tafi gidan tsohon ki can ku je ku yadda yake bin jaki ke ɗiban ƙasa na ginin kafo, wallahi ki je ki tafi. Hey, a to ke me yasa kika ce min ni ne dattijan tsiya?
Gori za ka yi min? To in ba dattijan banza ba, ni baban nawa ai ya san baka da kuɗi kuma ya ɗauke ni ya baka.
Laraba? Kika maimaita? Laraba? Kika maimaita? Shike gani ni da ku in ga shege kafasa.
Yarinya ki kwantar da hankalinki.
Wallahi dan halatta yanka.
Ba wanda ya isa ya miki auren dole, duk wannan fafukan kuɗin da ka je ka ci mishi, ka je ku ƙara ta kai da shi. Shakuruminki ba
Hey,
Ni fa ba na son shi.
wanda ya isa ya miki auren dole, wanda kike so shi zaki aura.
Allah kwantar da hankalinki sai na gayyato shugaban ƙasa ɗaurin auren nan in Allah ya sai ya zo. Sha Allah da ƙuri'a ta ƙwaya ɗaya zan aika mar in ce kaga ka ƙuri'a ta ƙwaya ɗaya, eh to zan zaɓe ka amma ka zo ɗaurin ƙuri'a ta.
Baba ni fa ba na son shi.
Saboda tsaban kwaɗayi.
Insha Allah zai zo. Dattijan arziki ne Allah. Hey, magana ta ƙare. Kuma duk zancen da aka yi in yayi yawa ƙoƙari ake a sauran. Zancen da ya fi kowane zance daɗi wanda ya fi.
Tunda dai ya so mun yi nisa ban rabo da ke. Ku bata zaɓin dirin take so soyayya ce.
Ɗan bala, ɗan bala na Talatu. Ɗan bala. A. Lafiya kuwa?
Ah, abokina.
Ya na ga ko bacci kake ne? Ya kasuwar?
Wallahi ba alhamdulillah kasuwa.
Kuma na ga kayan ya ɗan ja ai.
A dama kaya ai kullum na ɗauko shi sai ya ƙare.
To ai shine na ganka kuma ka kaman kana gyangyaɗi ya gari.
Wallahi kawai ba gyangyaɗi nake ba, kawai dai rayuwar ce yau ta ɗan juya mun saboda wani yanayi da nake ciki wallahi.
To. Amma dai lafiya dai ko?
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, barka da ya gida.
Malam Mangwaro. Ya mangwaron yake?
Wallahi alhamdulillah ya kasuwa. Na nawa kake so ne?
Eh to. Nawa nawa wannan ne?
Na nawa kake so mai gida?
Wani dai na ₦50.
Gaskiya ban da canjin 200.
To ba matsala.
Yau. Ko kana cin 200?
Ba matsala.
Wallahi ba canji da yake yanzu na fito
To ba ma.
Akwai leda dai ko?
ni wallahi.
Eh, akwai leda.
To zuba mu.
Na nawa za a zuba ma?
Nawa nawa yake?
Na 200 zan zuba ma?
To ba matsala, ya za a yi?
Eh?
Ya za a yi?
To.
Ana ta mun ƙorafi ne in na koma in tafi da shi.
Allah sarki iyali ba?
Yi wallahi.
Eh, ikon Allah.
Kuma na zo wucewa sai na ganka.
Ka san su iyalai dama sai a hankali.
Amma me warin ga wasa ne wannan?
A kai ma ka san ai mu ba ma sai da mangwaron ba mai warin gausa ba. Yawa ga sunan dai guda huɗu.
Yau yayi.
Eh, bari in ƙara ma ɗaya.
Yawa.
A bari in ƙara ma ɗaya, guda biyar.
Na gode.
Na gode, Allah ya taimaka.
Na gode sosai.
Sai an jima. Yawwa.
Ai tambala wannan mangwaron taka duk wanda ya sha ta ko wallahi sai ya so ya kara.
A mu dai dama ai akan kasuwanci dai alhamdulillah Allah ya hore mana, Allah ya hore mana nasibi. Ma ka san matsala ta?
A'a.
Wallahi baban su Talatu ne ya ce mun ko in fito a ɗaura aure ko kuma wani mai kuɗi ya fito yana santa ko ya aura ta ga wannan mai kuɗi.
To.
Wallahi dai da aka gaya mun magana nan jiya dai gaskiya har ga Allah haka na kwana ne ban yi bacci ba.
To turowa gidanku ya
Ya biya wata zo mana.
Turowa gidanku ya ko kai ya samu yake gaya maka?
No, ni ya samu na dan zagaya na je ƙofar gidansu. Wallahi gaskiya tsakani da Allah kuma harkar gwarin nan kaga ɗaya ba fa nake sai na je nake ba su kuɗin su fa in dan cire riba ta.
To amma ta ina aka taɓa irin wannan a ce wai kawai ka fito?
Mai ruwa zo mana.
Eh?
Eh?
Ya za a ce kawai ka fito lokaci ɗaya?
No, ka san wataƙila maybe sun samu mai kuɗi. Malam ba nan da Allah akwai sanyi? Eh, ba ni guda uku. Uku 20 ko?
Yawa sun san.
Yawwa. Saboda ka san ita rayuwar duniya mu ba gashi ba ka san ba shi gare mu ba, ba shi gare mu ba. Shi yasa. Na gode, sai an jima.
Gaskiya akwai dai matsala. To amma ka san abin da za a yi? Ka san wani abu ne?
A'a.
Ka gane?
Eh.
Ina da shawara.
Shawara me?
Eh, akwai shawarar da za mu yi.
Ta me?
Za mu yi shawara. Kawai ka tashi mu je.
Mu tafi ina?
Eh, ka zo mu je kawai.
Batuna?
Na'am.
Ya gida?
Lafiya lau yaya.
Ya na ga jikinki da ya mutu ne, lafiya dai ko?
Wallahi wani abu ne ya faru a gida aka ce in gaya maka wai an bani nan da sati 2 dai aka ce ka fito.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma gaskiya da matsala idan baka fito ɗin nan ba akwai wani mutumi da ya zo wai shi mai kuɗi wai idan baka fito ba shi za su bani. Kuma ni kaga ba shi nake so ba kai nake so. Shi yasa ka ga duk jikina yayi sanyi wallahi.
Inna lillahi wa inna. To ai ba jikinki ne zai yi sanyi ba, nawa ya kamata ya sanyi.
Kai ma ka san bana so in rasa ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Talatu.
Na'am.
Kake damu insha Allah ki bani kwana biyu. Kin ji ko? Ki bani kwana biyu insha Allah ba matsala. Kin ji?
To shikenan amma dan Allah ka yi ƙoƙari.
Ai ba sai kin ce ni ba dole in nemi jin san yadda zan yi. Kake damu ke da ki bani kwana biyu. Kin ji? Ki yi haƙuri.
Shikenan to na ji daɗi.
Je gida. Yawwa.
Tsananin rabo ya gifta za ba ni ke tunda dai ya
An sati biyu ku sa daura mana aure. Ni na ce musu to zan zo in same ka yadda muka yi da su zan koma in sanar da su.
Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Yanzu ɗan Bala sai ka je ka ɗauko wa kanka da alaba gamu. Me kake da shi? Ni mahaifinka me nake da shi? Ita kanta wannan kishiyar mahaifiyar taka me take da shi? Ka iya tuna fa ɗan Bala. Mangwaro fa kake zuwa kake ɗaukowa. Idan ka ɗauko kuma cinikin da ake yi na biyan yadda ƙauye ake yi sai ka siyar ka kai sannan ka kuma ɗauko wani. Kuma ka ce za ka bar aure? Ko ka tana da wani kuɗin ne a wani wajen da ni ban sani ba sai ka gaya mu. In ka tana da sai ka gaya.
Ni ban tanadi komai kawai ni to baba yanzu ni me zan ji in ce?
Abin da za ka je ka ce musu, ka yi haƙuri da wannan lamarin aure tun da ba ka da shi ba ni da shi. Nasu batun ka batun. Inda ina da shi sai in maka. Ni kaina ai na fi son in maka. Dan ni ba buƙata ta bace yanzu ga ganin kana tafiya zandan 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 kamar sadin a cikin unguwa ba, ana yawo ana gaggaya magana ana cewa ga ɗana nan ya isa aure, ya ƙi na ƙi masa aure ba. Illa kai haƙuri kawai har Allah ya hore maka halin da za ka yi.
Yanzu ka ga wannan sana'ar taka ai ba za ta iya riƙe maka mace ba.
Baba ni gaskiya ni sana'a ta fa har ga Allah ni ne aure inda aure zan yi wallahi baba zan iya riƙe ba abin da ba ta.
Kai kai ɗan Bala, ka ganta dai ba ita ce ta haife ka ba, amma duk magana ta gaya maka tana kan doron gaskiya. Ko ma ai ɗan hali ne. Addini ma nuna cewa sai kana da halin za ka auri mace ka aura, amma kuma sai ka kame kanka, ka guji saba wa Ubangiji. Ka fuskance ni ko? Ka yi haƙuri har Allah ya hore halin da za ka yi auren sai ka yi.
Tunda ne ma tambaya ku baya cewar wai shin ka yi ajiya ne a wani wajen ba ka gaya mun ba kake nema ka ɗauko wannan auren, ko kuma a'a ba ƙarshen da kake son a yi ta halin yaya kuma za a yi? Ka goyi bayan magana da wannan ta gaya maka. In ji yaron nan. Sai ya je ya nemo kuɗin ya yi auren magani.
To shikenan. Imun murmushi.
To idan na yi maka murmushi magana auren ta wuce?
Au au au. Abin da kake so kenan, to an yi maka kenan.
Ya ba makare bane. Alƙur'an ba mutane jin shikenan. Ya kuke so za ku ci?
Na haɗa maka ruwan wanka, je kai wanka tukuna. Idan kai wanka sai a zo zauna.
Akwai ma sabon tawul ɗin shi an kai mai banɗakin. Ni na kai masa.
Haƙuri mana, ka je ka watsa ruwan, ai ka ji sanyi.
Ina tunani ne na game wa baban yarinyar nan magana.
A gida dan Allah ka saki wani irin magana aure ne haka, ka janye mana. Mu da mu bi duk abin da za su taimaka mu fa mun riga mun maka, za mu gyara wallahi. Ni waya ma in ka ce magana wayan ce wallahi ga ni na haƙura.
Yanzu ya za a kalle ni dattijan banza ko?
Ka ƙyale su, ka ƙyale su.
A'a, ni ban ce.
Ba mai ka ƙara zuwa ƙofar gidansu ballantana su ganka.
Yanzu na yi daidai kenan, ba yaudara ne ba kenan dan Allah.
Baby ba magana yaudara a wannan lamarin baby, wani irin yaudara kuma?
Yarinyar nan ta mutu gaba ɗaya ni take so.
To mu ma ai muna son ka. Mu ma son ka ne.
Kuma gani ne to da kake cewa yarinya kai take so. Da na ce ba zan sa baki na ba. Na ga ba matashi ba ne kai, bare sai ka ga wani zanzaro da gaye ya burge ta, za ta shigo gidan saurayi. Na kai magidanci ne.
Gobe zan fara zanzara. Gobe zan fara zanzara.
Turka shi.
Za ku girma ya kai.
Ana son kun komai. Komai zan so. He.
Kai barka ce kake yi ka ƙaro aure.
Na ba. Ta ɗija.
To ta zo mu zauna gidan wallahi, ta zo.
Wa.
Ba ga gidan ba, ta zo. Muna zaune muna jiranta.
Kin ga Ummi. Ki iya bakin ki. Kin ga wannan mutumin da yake kallo? To ɗaya ɗaya mace ya aura, ya auri takwas, ke ce ta tara. Kuma mace ta yi wutar duniya, ta yi daɗewar da za ta yi a gidan nan wadanta uku.
Takwas.
Ke ce ma kika daɗe kika kai har war haka a nan gida. Da haka Ummi ki kiyaye. Idan baki kiyaye ba to fa za ki waje rot.
To shi da ma ka Allah ya yi rayuwar shi?
Ƙwarai da gaske. Shi sa ki ga nake ake yi nake barkwanci, nake saka wasa ne, murmushi ne, dariya, ba don komai ba saboda in sa zuciyar sanyaya.
Na shiga uku.
Dan yanzu nan zai yanka zaki ba abun wasa ba ne a gunsa. Kuma ne sa hula ne ajiye.
Haƙi na kice zai nemo sanadi da zai sa
Na shiga uku, ni me ya ja min wannan masifa?
Kaddara.
ku yi baran-baran ku rabu da shi
Talatu, abin da na ce mu zagayo nan saboda kin ga babanki ya hana ni, yan gidan babanki hana ni tsayawa a ƙofar gidanku. So gaskiya dama akan magana da kika ce min ne an ce nan da sati 2 in san abin da zan yi idan ina son zan aure ki. To a zahirin gaskiya dai gaskiya Talatu, kin ga gidanmu ni ne nake dan zuwa da tallan mangwaron nan, dan je nan samu abin da na bayar. Kin ga babana da tijan ya riga ya tsufa. So gaskiya sati 2 nan yayi yawa har ga Allah. Da Allah ina so ki nema min alfarma a gurin su na cewar a dan ƙara min lokaci. Amma sati 2 nan ya mun kaɗan wallahi.
Kai babu yadda za a yi ne ko ɗan yaya ne man ka kawo ba su lalle ka zage kai wani hidima mai yawa ba fa.
Ba haka ba ne, ke baki gane magana aure ba. Ke dan idan ki ya kulle ne, amma yanzu na ci ce ko kuɗin idan na gani ina so ɗin nan sai a ce in kawo 30,000 ko 40. Mangwaron nawa nake ɗiba a rana? Eh? Mangwaron da 30, 20, 50 yake, ka samu mai tsada guda ɗaya ne ya ɗari.
To yanzu ya kake so a yi?
Eh, abin da nake so shine dan Allah da Annabi ce su dan ƙara min lokaci. Kin ji? A dan ƙara min ko wata 3 ne. Ni zan yi buga-bugar da zan yi dan Allah. Kin ji?
Gaskiya da ƙyar babana zai amince, amma dai zan masa magana in ji me zai ce.
To amma Talatu, kin san bana son dan yin losing ɗin ki ne, kin gane ai. Ko? Bai kamata a ce yadda muka sha soyayyen nan ba mu rasa juna.
Gaskiya kai ma ka san ina son ka
Yawwa Talatu na, ni na sani wallahi tallahi. Ba matsala, ki je gida.
To shikenan.
Eh, sai an jima Talatu.
Rabo ya gifta za ba ni ke, tunda dai ya so mun yi nisa ban